Sadakar Yalla kashi na 16. Sanye take cikin shiga ta alfarma ta manyan hajiyoyi. Ta yi matuƙar kyau cikin shigar Larabawa. Fuskar ta makale cikin rafkeken tabarau, ciki fari ne gefe da gefen sa baki. Rolling ta da mayafi mai ɗan sauka kamin ta juyo tana magana da ɗanti ne mai kula da ayyukanta na falo. Kamshin turaren Hajiya Aina shi ya fara shaƙa, kuma shi ya alamta masa cewa matar nasa tana kusa. Motsin fitowarsa ta ji wanda ya sa ta juyo da hankalinta ga hanyar da Alhaji Yero ke isowa, cike da barkwanci irin tasa, don shi mutum ne mai fara'a duk da kasancewar yana yin abubuwan da bai kamace shi ba. Sau tari da yawa yana fadawa sharrin yagaggun matan wannan zamanin ne sakamakon yawan harkar shi da fara'a. Yawan harkar shi da fara'a wanda yake washe mata baki yasa ta sakin murmushi tana cewa, "Na'am Daddyn Ziya, ai ban san kana ciki ba." Ta yi magana tana kallon shi don ta fahimci ta ƙofar sirrin sai ya shigo cikin gidan. Wato yau ba a buƙatar mu kusa kenan. Ƙara kowa ya zuwa inda take tsaye, kana ya ce, "A hajiya ta, ni na isa." Nisawa dai tana kauda maganan da faɗin, "Ina so na shiga mall ne yanzu, ɗanta ne da Allah a kula da gandan nan ta yi taushi sosai. Na fi son na ji ina ci yana wucewa bayana ya tsaya ba yana tsaya min a makoshi ba." "To Hajiya, insha Allah. Mu je na kai ki mall din, idan na dawo da ke sai na wuce ni." Alhaji ya yi maganan daidai Hajiya ina amsar files ɗin hannunsa, wanda a cewanta idan sun fita farfajiya sai ta sa masa a mota. Kallonsa ta yi cikin ɗan mamakin sauyin sa kamin ta ce, "No dear, ba meeting za." Ɗaga mata hannu wanda ya sa ta dakatawa daga zancen nata. "Hidimar matana ya fi mun komai a rayuwa, mu tafi ko?" Nisawa ta a zuciyarta tana godiya ma Allah don kwana 2 bai ce ta yi masa ƙaura. Kullum cikin dare ba ta da aiki sai kai kukanta ga Allah, da kuma aiki Allah buwaye ne gagara misali. Ga Alhaji ya fara koma mata mijinta dai ɗin nan shi da cike da jin daɗi fuskar su su duka na fitar da annuri suka nufi harabar farfajiyar gidan. "Ammi, wai wannan tunanin na meye haka? Ya kamata ki rage please, saboda ba fa isasshen lafiya kike da shi ba idan kina sa ma ranki yawan damuwa. Ammi, dan Allah ki bari. Idan da abin da ke damun ki ne ba sai ki faɗa min ba ko ya Abdul ko Abi?" Juyawa Ammi tana nisawa tare da sauke kafarta da yake haɗa akan ɗaya. Kallabinta ne da yake warwarewa ta kai hannunta tana gyara shi zuwa ɗaurin tuban. Nusawa ta kuma yi tare da kallon fuskar Laila da damuwa ya bayyana mata. Motsin bakin da ta tana cewa, "Laila, ba wani abu ke damuna ba face ina tunanin abubuwa mabambanta akan Abdul Ahad." Saurin kallon Ammi Laila ta dan ta ji ta taɓo magamin rayuwarta. Miƙa ma Ammin kwaf ɗin da ke ɗauke da ruwa ta tana bata ƙwayar maganin ta kamin ta ji ta jira Ammi maganin ta kamin ta jira Ammi sai da ta sha, sannan ta tambaye ta cewa, "Ammi, ya Abdul wai kike nufi? Me ya faru da shi?" Murmushi Ammi ta kamin ta ce, "Abdul ya sauya tamkar ba shi ba. Yanayin sauyin sa ya koma tamkar wanda ya samu wata uwa bayan ni." "Ammi?" Laila ta kira sunanta cike da mamakin maganganunta. "Yes Laila, ki yi observing na Abdul daga yau. Gidan nan Abdul baya son zama, baya cikakken mintuna 15 yake barin gidan nan. Kamar akwai abin da yake da wani mai muhimmanci a rayuwarsa fiye da ni da mu duka. Abdul a baya idan suka samu lokaci irin haka suka dawo gida, kullum yana tare da ni a gida. Idan ba shi to yana sa san Hajiya. Idan ba a nan ba to ki bincika ya tafi gidan marayu ko ba da taimako da sauran marasa ƙarfi. Baya wuce awanni 2 yake dawowa gida. Kullum muna tare, zai zaunar da ni, amma abu ya faru kaza, an yi kaza, an yi kaza. But why nan komai ya sauya? Baya kwana a gidajensa da na sani. A nan gidan mahaifinsa yake kwana ne yake kwana. Me yasa yanzu tun da ya dawo bai kwana ko sau ɗaya a nan gida ba? There is something behind. Laila, me kike gani?" Nisawa Laila ta don tuni ta daɗe da fahimtar wannan bambancin da sauyin. "Amma yanzu kina ji, abin da za mu fara na ɗaya shine yau idan ya Abdul ya shigo wuraren yammaci dai, dole yake zuwa yanzu, sai ki tsare sai ki ce a nan gidan zai kwana. Daga nan sauran abubuwa sai mu fara daki daki. Kamar haka zai yi ko Ami?" Yana jin maganan dole zai zauna. Idan ma wani uzurin nasa ne to bai rufe maki komai, zai faɗa maki. Daga nan sai mu san komai. Murmushi Ammi ta tuno da wata rana da ta tare da Abdul Ahad wuraren ƙarfe 9 na dare. Ganin bai taɓa kaiwa wannan lokacin ba bai dawo gida bai sa tambayar ina ya tsaya. A lokacin yana saurayi, bai fi 22 zuwa 23 ba kawai tsaye 23 ba. Kai tsaye bata amsa da cewa, "A mizance na je, ki fara shiri, kin kusa samun surika." Nisawa dai tana ƙara murmushi tare da kallon Laila tana cewa, "That is a good idea."
Hakan yayi, mu jira shigowarsa. Haka Ami ta zauna tare da ƙudurin jiran isowar Abdul Ahad, wanda ta ƙudurta abubuwa da dama a kan shi, sai dai kuma kash, abin da ya bata mamaki matuƙa ma kuwa na ƙurewa shine duk wannan tanadin da ta gama yi masa da jiran isowarsa, kamar wanda aka sanar da shi babu shi babu kafarsa bare ƙeyarsa. Har cikin dare Amina jiran isowarsa, amma abin shiru, malam ya ci shirwa. Tun tana expecting har ta dawo ta cire tsammani akan zuwan nashi. A haka aka waye gari, Laila ta fito cikin shirin ta da alama wani wurin za ta tafi. Kallon Ami da fitowarta kenan daga corridor tana faɗin, "A'a Laila, ba dai kin shirya ba?" Murmushi Laila ce tare da danna damuwarta tana Abdul Ahad kam damuwarta na Abdul Ahad kami ta ce, "Eh Ami, an fara shirye-shiryen bani ayya gaskiya, kuma ya kamata ki maza ai komai da ke, dan Wasila ba a baya ba, kawar ki ce, tana son ki sosai, dan ke ne ma kika ja baya mata da ita." Nisa Laila ta kamin ta ce, "Wai Ami, kin yarda da maganar da ya Abdul ya kira ki ya faɗa miki da safen nan? Ni dai gaskiya ina shakku akan maganar tasa." Ta ƙara maganar tare da kallon fuskar Ami da ya sauya. Numfasawa Ami tana cewa, "To Laila, ni ma kaina na rasa da wa zan yi wannan zancen, amma sam zuciyata bata natsu da maganar Abdul ba Abdul Ahad na wai cewa an kira su zuwa Abuja ba, kuma tafiyar sati kusan 2. Haba Abu, to ai koma haka ne zai zo nan yayi mana sallama kamar yadda ya saba. Ba dan Abdul ban taɓa jin shi da magana biyu ba, bare har ya ƙarya, to da na ƙaryata shi akan wannan zancen. Amma kuma Ammi, ba kya ganin ko dan bikin mu nan da kwana 5 ne yasa shi faɗin hakan? Ko dai ya Abdul baya sona ne Ammi?" Cewar Laila tana yin raurau idanunta. Sauran girgiza kai Ammi tare da cewa, "La a Laila, kar ki sake faɗin haka. Abdul na son ki, inda baya son ki ba zai ce za ya aure ki ba." Ta yi maganar tana kallon idonta tare da son kwantar mata da hankali akan tunaninta na Abdul baya son ba son ta yake ba. Kada mata kai Ammi ta yi kurum tana kallon ta kamin Ammi ta ci gaba da cewa, ko kiran mai dole ya dawo ranar ɗaurin auren ku, idan ya so daga nan ya tafi da ke Lagos ɗin. Ai Abbi na da gidaje a can, sai ku zauna a ɗaya daga ciki. Murmushi da ce kamin ta ce, "O haka Ami, bari na tafi sai na dawo." "To a dawo lafiya, ki kula banda gudu a hanya dai don Allah." Dariya Laila ce tana ficewa daga falon cikin sauri don kiran Wasila ya fara shigowa wayar nata, alamun suna jiran isowanta tuntuni. Shatu ne ta ɗago da idanunta da suka kawo ruwa don ta gaji da abu ɗaya tun daren jiya bata samu hutu daga hannun Abdul ba. Dauriya ce kawai take, bata saka masa kuka ba. A ɗan shagwaba ta ce, "Hamma, dan Allah ka bar ni haka, zafi wallahi na gaji, ni yunwa ma nake ji." Murmushi yana janye blanket ɗin da ta rufa da shi. "Kin san yau zan yi tafiya, ki bari please na kara daga wannan shi kenan." Jin ta yi shiru ya sa shi miƙewa daga zaune tare da sakin mata murmushi mai ɗan sauti, dan ya san ba yunwan da take ji ba, rigima take son sa masa. "Ina ne yake zafin?" Ya magana yana watsa mata manyan idanunsa. Da cuno baki da kamin ta ce, "To me zaka yi min idan na faɗa maka? Ka bar ni na huta, zai daina ai." Hannun shi yasa yana shafa fuskar ta zuwa hannunta, cikin wani irin murya yake faɗin, "You are sexy, sweet delicious." Sai ya kai bakinsa yana kissing ɗin front arm ɗinta. Janye hannunta ta cikin sauri tana masa wani kallo kamar irin ta ga mugun nan, don ta fahimci Abdul bayi da imani, yana ta mata zuban zancen da bata fahimta ba. Let you see what is in my mouth." Kallonsa ta cikin rashin fahimta kamin ta masa wani magana ne ta ji ya haye samanta tare da shiga tsakankanin cinyoyinta. Kansa yasa yana fara lasan vagina ɗinta. Cikin sauri ta sa hannunta tana ƙoƙarin matsar da shi daga wurin. Hannun shi yasa yana miƙawa zuwa tsakankanin breast ɗinta, wani karkaɗa su da yatsunsa biyu, wanda ya sa ta gantsare masa. Jin ta sakin masa jiki akasin da baya da ta kankame koman nata, dan ya sa harshen sai fara tsotson vagina ɗinta cikin wani irin gigitaccen salo. Wani irin numfashi ta ja da ƙarfi tana son kirar sunan Hamma, amma ta kasa hakan. Hannun da ta kai saman suman kansa ta rasa abin ne kawai ji ta yi ta fara masa kukan da bata san na meye ba. Wani irin abu ta je yana mata yawo wanda ta rasa meye take ji, kamar numfashinta zai ɗauke. Da ƙyar ta iya furta, "Hamma, zan mutu wash." Kawai sai ta kuma wani irin miƙa miƙa tana gantsarewa kamar za ta miƙe daga kwancen da take, amma ina, ita kanta ta san ba za ta iya hakan ba, don wani irin daɗin shan mata wurin take ji, daɗin da bata taɓa jin irin shi ba. Maganar nata ma kamar wani ƙaimi ta ƙara masa, dan yau shi ma yana so ya shayar da ita daɗin da yake ji kullum. Wani irin numfashi ta ja mai ƙarfi, kukanta na ƙaruwa. Wani irin harɗe mata wurin harɗe mata ta ji wurin yayi ya koma kamar ba nata ba. Ihu ta sa tana sa hannunta tare da ƙara danna kanshi tana hamma ciki a hankali ta fara masa barin ruwan madararta, wanda ya sa harshen sa yana shanye shi tas. Ji ta ya sauke wani irin nauyayyen ajiyar zuciya, shi ma nisawa yana miƙewa tare da zama gefenta. Rungume ta yi tsam.
A faffaɗan ƙirjinsa na kusan mintuna 5 kafin ya ɗago da ita fuskar ta na kallon fuskarsa na kallon tata. Har a wannan lokacin idon ta alamshe yake, ta kasa buɗe saboda kunyan abun da ta yi wanda bata taɓa ba. Wura mata iskar bakin sa nan ta yi saurin buɗe idon ta wal tana kallon sa. Murmushi yana ɗaga mata girarsa tare da cewa, "Ya dai matan, da daɗi ko ya isa ko a ƙara?" Kanta ta mayar ƙirjin shi tana saurin rufe idonta kamar bai fahimci ta ba. Mai dariya yana faɗin, "Okay, bari na ƙara to." Cikin sauri ta ɗago da kanta tana cewa, "A'a Hamma, ya isa dan Allah." Bai ce da ita komai ba sai da ya kisan ɗin saman goshinta, kana ya ce, "Na ji daɗin a hakan, na samu release. Thanks matan, Allah ya miki albarka, Allah kuma ya barki da ni, Allah ya bar ni da ke har abada." Har a wannan sa'ilin murmushi ta bata ce masa komai ba, sai hannunta da yake kan filo mai ɗauke da jikin mage tana shafawa tare da murmushi kan tana ƙasa. Masoya za ku ci gidanku alƙur'an. Amina can tana jiran ka, duk da bata san wainar da kake toyawa ba. Da ta sani kuwa na san da tun asubahi za ta yi lulluɓi da taho maku. Allah dai ya ƙara rufa muku asiri, amma har ina hango masifar da za a yi gaba. Kamar yadda Abdul ya faɗa wa Ammi, gaskiyar maganan haka ne, haka take. A wannan rana ya nufi Lagos, shi kaɗai ya tafi, sai dai ya sanar da su Nuruddin cewa ya kula masa da Shatu, ko da akwai abin da take buƙata idan ta faɗa mashi shi zai sanar da Nuruddin, saboda kamin ya tafi ya bata waya mai kyau gaske irin Infinix Hot 20. A lokacin da zai tafi kisan ɗinta yake a harabar gidan, dan ya ce sai ta rako shi. Ita ko duk ta kosa ya tafi, dan a cewanta ta huta da wani jaraban nashi, kullum abu guda. Ya dinga shafa ta yana mata kiss kenan, ko gajiya baya yi. A yanzu ma hakan yake mata, ganin yadda har wani fara'a take ta gane murnan ya tafi ne. Wannan yasa shi kallonta yana cewa, "Matan, ba za ki kewata ba idan na tafi?" Murmushi dai cike da danna gaskiyar abin da take zuciyar ta ce, "Zan yi mana Hamma, amma ya zan yi? Aika ce ba za ka daɗe ba, kuma ba ga waya ba, za mu rinka magana kullum, safe, rana da daddare." Murmushi yana kama labanta tare da tsutsa a hankali yana zara bakinsa kafin ya ce, "I will miss you, my wife. Ina son ki, ki aje wannan ranki, ki aje wannan a ranki please, kar ki manta. Ban yarda ki tuna da kowane namiji a zuciyarki ba in dai ba ni ba. Kin min alƙawarin hakan?" Murmushi ta yi tana dan tunanin me ya kawo wannan magana, sai kuma ta ɗaga masa kai tana murmushi alamun eh. Nisawa yana cewa, "Shiga gida, kar ki rinka fitowa sam." Yayi maganan yana raba ta da jikin shi. Kallonsa tana cewa, "To ai Hama baka tafi ba tukunna. No, ki fara shiga ciki, na fi son na ga kin shiga, zan tafi yanzu." Murmushi dai tana juyawa a hankali tare da nufar baranda da zai kai ta zuwa falonta. Ji ta zuciyar da ta karaya a lokaci guda, ta ji kewarsa ya kama ta. Wannan yasa ta har za ta shige ta juyo don ta kuma kallonsa. Ko ta ga ya yi mata, idanunsa a kanta suna haɗa ido, ya sakin mata ƙayataccen murmushi tare da ɗaga mata hannu na waving, yana waving ɗinta. Juyawa dai tana shigewa ba tare da ta kuma ce masa komai ba, sai da ya ga shigar nata sannan ya juya ga sojoji masu tsaron gidan yana kuma musu gargaɗi su kula masa sosai da matar tasa. Kame masa suka yi har ya shiga motarsa, ba su sauke hannayensu ba. Babu wanda ya motsa daga inda yake har suka ga fitarsa na girmamawa, kana motar ta fara barin farfajiyar gidan a hankali. Bangaren Nura kuwa wani irin farin ciki ne kama sa marar misaltuwa tafiyar aminin nasa da ya kama sa ba tare da matar nasa ba, wato Shatu. Tun a ranar da ya faɗa masa yake tunanin ta inda zai fara haƙarsa da cimma ruwa. A washe gari da sassafe ya ɗauki motarsa ya nufo gidan Abdulahad don ganin Shatu. Farkawanta kenan daga barci, don daren jiya kwana suka yi suna fira da mijin nata. Sai da ta fara barci sannan ya yanke kiran, wanda ya sa ta koda subahi tana idar da sallah ta koma barci. Sai wuraren 8 ta farka. Ko da ta tashi bata fito falon ba, dan ta san Hamma Abdul tuni ya samu mata mai aiki ta mace, wato Hannatu. Bata ce dattijuwa ba yarinya ba, dan ta yi shekara 40 zuwa sama. Wannan yasa shi bata da fargaban abin da za ta ci. Privacy ta nufa ta brush tare da watsa ruwan ɗumi tana fitowa. Miro ta nufa tare da fara kimtsa kanta, tana shafe jikinta da mayuka masu daɗin ƙamshi tare da feshe jikinta da turare. Bayan ta sa turaren jiki ne ta ɗauki wani ƙaramin kwalba ta fara sawa a gabanta. Fara ta goga ma fuskar ta kurum tana rage mai dan ta san ita ba gwanin kwalliya ba ne, kuma ta ga 'yan binni da irin kwalliyar su suke yi, gashi kuma ita bata iya na binni ba. Wannan yasa ta ko kwalli bata taba sawa ba tun zuwanta. Ƙananan kaya ta ɗauka, English wear, riga da wando, don ta fara sabawa da wannan shigar tunda Abdul irin shi ya sabar mata. Yawanci kayan ta masu ne. Bayan ta gama sawa ne ta kama gashin ta da ribbon mai kyau tana kallon kanta a madubin bedroom din ta. Kai, masha Allah, sosai ta yi kyau ƙwarai. Wadda ta ɗauka tana fitowa falo, don cikin ta ta ji kamar ba komai saboda yunwa. Hakan Mama Hanne ta fara kwaɗa kiran Mama Hannatu da ke can ƙuryar kicin tana haɗa mata breakfast. Sam Bata ji kiran da Shatu ke mata ba, dan ita ma ta yi nisa wurin waƙe-waƙenta na waƙar Ladidin Baba.